Matasa mu kama sana'a saboda
Bangaren cututtuka da muke fama da su kamar yau da kullum, typhoid, malaria da ulcer, musamman a watan azumi, muna da su kala-kala. Matsalar sanyi kuma na mara na shirinsu, kamar namiji ko mace, duka muna da shi. Muna kawo su kamar da yadda su dai haka a cikin kanta da sauransu, duka muna da su. Matsalar ɓangaren typhoid da malaria, kaga wannan babban magani ne kuma muna ji da shi a ɓangaren typhoid da malaria. Shi kuma wannan magani ne na ɓangaren sanyi kowane iri, hatta mace ko namiji, matsalar rashin haihuwa da rashin ƙarfi a jiki kamar gaɓoɓi kenan, duka muna amfani da shi wannan magani. To kamar mata masu rikicewa al'ada, wanda yake fama da rikicewa al'ada, musamman za ta ga ta fara al'ada irin wani sati ɗaya haka ta ƙara dawo mata ko kuma abin nan. So insha Allah in aka yi amfani da irin wa'annan magungunan, duk zai zama tarihi, sai dai sida ta taɓa yardar Ubangiji.
To wannan ƙananan kwalaban su kuma na me?
Su kuma wayannan ƙanana da kake gani, wannan shine muke kiran shi gigitata.
Gigita ta kamar ya?
Shi gigitata yana ɓangare ne na namiji haka. Kamar idan namiji bai da ƙarfi.
Sha'awa kenan.
Yawa, maza kenan. Kamar yanzu misali kana da iyali haka, sai ba ka gamsar da ita, ka san yana kawo matsala sosai a zamantakewa aure. Wannan ya taɓa sha zai sha duka, wannan kuma bai taɓa sha ba zai sha rabi. So haka ake amfani da shi. Shi kuma wannan shi ne muke kira mai nasara. Mai nasara shi ma magani ne ingantacce wanda ya samu karɓuwa daga kamfanin tace magunguna na ƙasa, kuma yana da kyau sosai, kuma baya sa ciwon kai, baya sa abu na sau da akwai magungunan da zaka je idan ka sha zaka ga an sa maka ciwon kai ko kuma toshewar hanci. To duk wayannan mun yarda da su, ba su da irin waɗannan abubuwan. Wannan kuma shi ake kira mai sasanci. Sasanci ba yana nufin dole sai an yi faɗa ko wani abu ba, ya danganta da yanayi, kamar yadda na gaya maka a baya, na farin ciki nishaɗantuwar ku da junan ku da kai da iyalinka.
Tsakanin ka ne da uwar gida.
Yawwa, kai da uwar gida. To in ya kasance aka ce kun samu nutsuwa ta wannan ɓangaren, to Allah iya da zaka ji ba ana cewa da shi wasu taɓa rikici da iyalin shi.
Shi wannan.
Kuma wayannan shi ne sirrin.
Shi ne mai sasanci.
Yawwa, shi ne sasanci.
So al'umma masu saya ko sari, ga mai sasanci domin ku mazaje, akwai kuma mai nasara shi ma domin ku mazaje, akwai kuma gigitata domin ku mazaje. Kai mata, ba a bar ku a baya ba. Ga wannan maganin ciwon mara, sanyin mara, rikicewa al'ada, ko kuma a dinga samun juna biyu yana zubewa. Don haka za a ziyarce mu a shagon Dr. Zakariya'u Jangaba. Dr. Zakariya'u bai tsaya a nan ba, ga kuma ɓangaren maganin turawa, ulcer, typhoid, komai da komai, duk abin da kake buƙata nan akwai shi. To ga masu neman ƙarin bayani za ku tule mu a nan bayan ga ta nan a jikin su kenan kamar haka.
Sannan kuma ƙarin bayani shine idan mata misali kamar mata da yake Allah ya albarkace wannan namu da jama'a, idan kina jin kunya ki yi bayani ko wani abu, ki shiga cikin gida, insha Allah za a zo a baki abubuwan da yake so. Akwai iyalin mu a ciki, za su gamsar da ke, kuma za a baki maganin daidai gwargwado insha Allah. Sannan kuma idan mutum yana buƙatar magani ko a ina yake, zai iya kiran wannan lambar da aka saka a jikin sikirin domin a kai mai magani insha Allah cikin ƙanƙanin lokaci.
'Yan zaman banza sunansu 'yan zaman banza. Wanda baya sana'a sunansa ɗan zaman banza. Wanda bai iya nema ku kira shi ɗan zaman banza. Masu yi da mutane sunansu 'yan zaman banza. 'Yan caca da karta ku kira su 'yan zaman banza. 'Yan lido da luwaɗi sunansu 'yan zaman banza. Masu sata su ma ku kira su 'yan zaman banza. Masu haura gida ma sunansu 'yan zaman banza. Masu tara hanya ma ku kira su 'yan zaman banza. Masu satan lungu sunansu 'yan zaman banza. Sun kashe sun sace sanadinsu 'yan zaman banza. Sun buge sun ƙwace asalinsu 'yan zaman banza.
Mai lokaci.
Ha mikiya.
Ba zaman banzan nan ya ishe ni.
Ko?
Ka duba fa abin da za mu sa a cikin mu yanzu gagarin mu yake. Amma ka duba yaran nan sele na bayan layi. Irin manyan wayoyin da yake riƙewa da manyan shaddojin da yake sawa. Kai sai ka ce ɗan gwamna ne.
Banda abun ka mikiya, shi baka ga yana sana'a ba?
Ai sana'ar za mu fara.
Mu da ba mu da jari ko na sai da ruwa, ta ya za mu yi mu fara sana'a?
Kai ƙaramin ƙwaro ne.
Kamar ya ƙaramin ƙwaro.
Sata za mu fara.
Sata kuma?
Gaskiya ne wannan.
Ina hankalinka da tunaninka da lissafinka ya tafi sata fa?
Calm down, calm down.
Gunda zaman banzan da muke akan sata.
Calm down, calm down. Calm down.
Kai yanzu mikiya, ina tunaninka da lissafinka ya tafi? Kai yanda ma'aikatan nan suke sintiri a gari kamar su ci babu, in su kama ka wallahi na lahira masu yafi ka jin daɗi in ka ɗauka kayan wani. Inda muke da mutuncinmu da kimar mu a gari ake ganin mu da mutunci.
Mutunci? To kai ina wani mutunci da kake da shi? Kana ɗan talaka baka da ko sisi.
Bayan da mutunci kenan saboda bayan da ko sisi.
Ai mai mutunci mai kuɗi.
Ta samu kama sana'a saboda tsallake wala dama. Daga zaman banza ne ke sanya ɗan hali da alama. Halinmu mu gyara suna rasulu ɗaha mu kama. Sace-sace dukkan mu daina kada mu.
Kai jama'a. Waton Allah don annabi, yanzu wannan abu ina irin wannan abu don Allah. Ka zo ka ɗaure saniyanka a gida wai don Allah a zo a kore saniyan nan a kunce shi. Saniyan nan har da babba ya kwanta rashin lafiya. A sayar da shi a yi magani a rato Allah ka ƙi sai da saniyan nan har da babba ya mutu. Eh, saboda Allah ba sai da saniyan nan ba karin banza ga ki wani ya zo ya kunce shi don Allah. Kai an ta bani lalacewa. To ni wannan saniyan da ma mutuwa a da hai a gagawan yi, amma gashi nan kai su kore ki aka wannan saniya. Kai. Ni yanzu ba san yadda zan yi ba don Allah don annabi kai. Tun na duba wannan abu ya da aka ake min igiya a guri, to uwar mu ba da igiyar to ku fa su ke ku munafikai. Kai. Kai. Na da wani aboki a cikin gari ma ko shi zan je in gaya wa in don Allah ba shi labarin saniyar nan ko da Allah ya ji labarin.
Matasa mu kama sana'a saboda tsallake wala dama. Daga zaman banza ne ke sanya ɗan hali da alama. Halinmu mu gyara suna rasulu ɗaha mu kama. Sace-sace dukkan mu daina kada mu dinga ta da husuma. Baɗi babu rai ba riba kama da mai faɗa da hukuma. Ɗan hali yana da zafi, zafin dafinsa ya fi kunama. In aka ce kana da sana'a ko a gidan ku ka da kima.
Inna lillahi, wannan duniya ba daɗi, ba kuɗi, ba hanyarsu, ba aikin yi, ba sana'a. Ga tsadar rayuwa ta ɓaci. Wai wannan duniyar ina za ta kamu ne?
Rariya rariya.
A ba a baka labari.
Ai ban ma baka labari ba tukunna.
Ya ake kwana muke faruwa?
Kaf yanzu na je na samu mutanen ka can ta ƙofa, na zo wucewa sai na ga su mudi ana ta buga wace yan cacan nan.
Yan cacan nan. Kai.
Kai.
To su ina suke samun kuɗi ne a wannan talaucin?
Kai ka ga asaran da aka yi a gurin nan kuwa?
To ina ma suke samun kuɗi inda kiɗa suke komi?
To wa ma ya sani in suna tsallaka gidajen wasu suna zuwa suna da kowa.
To ni dai na ga muna zaune babu aiki sai mugun ɗumi sai sa ido, babu kuɗi babu alama su wai amma ga mutane su tsuguna an aje kuɗi ma ana caca.
Wallahi in ka ga wasu manyan wayoyi yanda ka san daga Afirka aka kawo wannan wayoyi.
Manyan waya.
Matasa mu kama sana'a saboda tsallake wala dama. Daga zaman banza ne ke sanya ɗan hali da alama. Halinmu mu gyara suna rasulu ɗaha mu kama. Sace-sace dukkan mu daina kada mu dinga ta da husuma. Baɗi babu rai ba riba kama da mai faɗa da hukuma.
Kawo furanka. Bara mu ga wannan ɗan abin nan ɗin zai ƙaru so ko ya aka yi ne ko.
Babba buga mana, samun
An gama. Kai, ai jiya gidan bikin nan ina gaya ma.
kai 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 kai, ka san halin ne gore wani kire shafa.
Wayyo Allah, ai ka bari ina gaya ma, ai abin da ya kawai ba a cewa komai. Ni ma da naje gida ina haki. Uwar gida ta ce wai ya aka yi, nace mata wallahi ina gaya maka. Na ɗana kudu ne aka biyo ni.
Yanzu ka san abin da ya faru? Ni cewa ne faɗuwa na yi.
Ba ni fashe.
Cewa ne faɗuwa na yi.
Ba ni fashe. Durin uwaki. Kai. Fashe. 25. Na kama ka, mu je ciki. Kai, mu je kai. Faka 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 faka. Don na san mutane yanzu suna nan.
An yi ma
Kai, kawo ta. Haba.
Na cike dan bala'i. Ba ni zuwa na, ba ni ci na, ba ni ci na.
Eh, ga ban ba ga ba mudi. Sukari suke ci ko silla?
Ai, ina ci kawai, ana ga ma Allah wallahi.
To, wani ga tsunta.
Ba
na ma da ta yi.
Kwashe kwashe ne ba.
Wai yanzu da aka fara kotun da
Allah.
Yanzu nan ba biki aka yi a gidanku ba na ƙanwarka, an faɗa ma, to shine kake da mutunci.
Matasa mu kama sana'a saboda tsallake wala dama, daga zaman banza ne ke sanya ɗan hali da alama.
Ɓangaren cututtuka da muke fama da su kamar na yau da kullum, typhoid, malaria da ulcer, musamman a watan azumi, muna da su kala-kala. Matsalar sanyi kuma na mara da sauransu, kamar namiji ko mace, duka muna da shi. Muna kawo su kamar dai yadda ka gansu dai haka a cikin kanta da sauransu, duka muna da su. Matsalar ɓangaren typhoid da malaria, kaga wannan babban magani ne kuma muna ji da shi a ɓangaren typhoid da malaria. Shi kuma wannan magani ne na ɓangaren sanyi kowane iri, hatta mace ko namiji, matsalar rashin haihuwa da rashin ƙarfi a jiki kamar gaɓoɓi kenan, duka muna amfani da shi wannan magani. To kamar mata masu rikicewa al'ada, wanda yake fama da rikicewa al'ada, musamman za ta ga ta fara al'ada irin wajen sati ɗaya haka ta ƙara dawo mata ko kuma abin nan. So insha Allah aka yi amfani da irin waɗannan magungunan duk zai zama tarihi, sai dai su da ta taɓa yardar Ubangiji.
To wannan ƙananan kwalaban su kuma na me?
Su kuma wayannan ƙanana da kake gani, wannan shine muke kiran shi gigitata.
Gigita ta kamar ya?
Shi gigitata yana ɓangare ne na namiji haka. Kamar idan namiji bai da ƙarfi.
Sha'awa kenan.
Yawa, maza kenan kamar ku. Yanzu misali kana da iyali haka, sai ba ka gamsar da ita, ka san yana kawo matsala sosai a zamantakewa aure. Wannan ya taɓa sha zai sha duka, wannan kuma bai taɓa sha ba zai sha rabi. So haka ake amfani da shi. Shi kuma wannan shi ne muke kira mai nasara. Mai nasara shi ma magani ne ingantacce wanda ya samu karɓuwa daga kamfanin tace magunguna na ƙasa. Kuma yana da kyau sosai, kuma baya sa ciwon kai, baya sa abu na sau tari. Akwai magungunan da zaka ji idan ka sha zaka ga an sa maka ciwon kai ko kuma toshewar hanci. To duk wayannan mun yarda da su, ba su da irin waɗannan abubuwan. Wannan kuma shi ake kira mai sasanci. Sasanci ba yana nufin dole sai an yi faɗa ko wani abu ba. Ya danganta da yanayi, kamar yadda na gaya maka a baya, na farin ciki da nishaɗantuwar ku da junanku da kai da iyalinka.
Tsakanin ka ne da uwar gida.
Yawwa, kai da uwar gida. To in ya kasance aka ce kun samu nutsuwa ta wannan ɓangaren, to Allah ya yarda za ka ji ba ana cewa da shi ba su taɓa rikici da iyalin shi ba.
Shi wannan.
Kuma wayannan shi ne sirrin.
Shi ne mai sasanci.
Yawwa, shi ne mai sasanci.
So al'umma masu saya ko sari, ga mai sasanci domin ku mazaje, akwai kuma mai nasara shi ma domin ku mazaje, akwai kuma gigitata domin ku mazaje. Kai mata, ba a bar ku a baya ba. Ga wannan maganin ciwon mara, sanyin mara, rikicewa al'ada, ko kuma a dinga samun juna biyu yana zubewa. Don haka za a ziyarce mu a shagon Dr. Zakariya'u Jangaba. Dr. Zakariya'u bai tsaya a nan ba, ga kuma ɓangaren maganin turawa, ulcer, typhoid, komai da komai, duk abin da kake buƙata nan akwai shi. To ga masu neman ƙarin bayani za ku tuntuɓe mu a nan mu ga ta nan a jikin sikirin kamar haka.
Sannan kuma ƙarin bayani shine idan mata misali kamar mata da yake Allah ya albarkaci wannan namu da jama'a, idan kina jin kunya ki yi bayani ko wani abu, ki shiga cikin gida, insha Allah za a zo a baki abubuwan da yake so. Akwai iyalin mu a ciki, za su gamsar da ke kuma za a baki maganin daidai gwargwado insha Allah. Sannan kuma idan mutum yana buƙatar magani ko a ina yake, zai iya kiran wannan lambar wayar da aka saka a jikin sikirin domin a kai mai magani insha Allah cikin ƙanƙanin lokaci.
Kuma fa Mikiya haka ne.
Yanzu da kake maganan ma'aikata, ai ba satan za mu fara kai tsaye ba. 'Yan kwace-kwacen nan ne da za mu yi a bakin layi da 'yan sace-sace, yadda za mu rufa ma kanmu asiri.
To kai in banda abun ka Mikiya, yanda muke cikin zafin nan, me za ka samu a hannun mutane?
Kai lokaci kenan. Kai kana tunanin yadda kake cikin zafi haka kowa yake?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yau abin nan ya ɓata min rai aradun Allah. Ni gaba ɗaya ma na ruke. Salamu alaikum. Ibrahim.
Amma alaikum salam. To kai ya?
Sannu Ibrahim.
Sannu mawɓe.
Ha, sannu sannu.
Sannu mawɓe.
A yadda kala, ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Lafiya.
Lafiya kalau.
Ya na ganka haka gabaki ɗaya a firgice? Yadda kake zuwa min ma ko ɗan nonon nan da kake kawo ma baka zo ba, gabaki ɗaya na ganka a yadda ba haka
na saba ganin ka. Ai Ibrahim, ba maganan ma nono ake yi ba. Aradun Allah saniyan nonon ne ma gaba ɗaya an ɗauke shi sunkutu kuma aradun Allah.
Inna lillahi.
Jiya na kwanta bacci wajen ƙarfe 12 na fito na duba saniyan nan.
Amma a don Allah an ɗauke saniyan nonon nan don Allah. Yanzu don Allah ina zan sa kaina don Allah Ibrahim.
Gaskiya gaskiya wannan abun babban abu ne. To garin ya haka ta faru? Kai dama
ba ka gani saniyan nan. Lokacin da babba ya kwanta ba shi da lafiya aka shi an sai da saniyan nan. Na sai ba zan so da shi ba. Ashe kaga don Allah. Yanzu shi ne nake ni ba wanda zan gaya ma. Kai nake da shi a cikin gari na yasa nake zan shigo cikin birni. Na same ka cikin gari nan gaya maka abin da yake faruwa. A rada Allah saniyan nono an ɗauke shi.
Shawarar nan ba ta yiwu a wajen nan ba. Kamata yi mu shiga daga ciki saboda akwai shawarwarin da nake so in baka.
Matasa mu kama sana'a saboda tsallake wala dama. Daga zaman banza ne ke sanya ɗan hali da alama. Halinmu mu gyara suna rasulu ɗaha mu kama. Sace sace.
Mu ma yanzu abin da muke fama da shi a cikin gari kenan. Ka duba jiya jiya nan na tashi na fita na je zan karɓo kuɗi a gurin gaidin nan da muke harka da shi. Wasu yara fa ƙanana fa suka tare ni suka karɓe min wayana da kuɗi na.
Inna lillahi.
Da na ƙi ma in ba su amma suka zare min makami. To ya zan yi? Duk ƙarfinka ai ƙarfe ya fi ƙarfinka.
Gaskiya ne a radun Allah. To yanzu kai don Allah yanzu kashi za ka bani shawara don Allah yanzu wannan shawara ne kake gani za ka bani wanda zan yi shi don Allah.
To shawara ta dai bata wuce ɗayan biyun ba. Babban haushi na shine abu guda ɗaya. In baka shawara ka ki ɗauka, in dai ka tabbatar da shawarar da na baka za ka ɗauka to.
To don Allah idan ba zan ɗauki shawaran ba zan baro tun daga sharikan mun taho har taho zan gaya maka abin da yake faruwa da ni. Kai ne fa wanda za ka iya min ka san rayuwar nan na cikin birni, kana cikin gari nan ka san abin da yake faruwa a cikin garin nan. Yanzu haka a ciki za a zo a yanka misaliyan nan. Ka san mahautan na har mu je don Allah don Annabi. Ni babu wanda na sani a cikin gari nan ba kai ba. Don Allah don Annabi Ibrahim ka taimaka don Allah don Annabi.
To ba matsala, na san yadda za a yi. Dama ka san abu biyu ne, in aka ma abu in ba za ka iya haƙura ba karama daidai da yadda aka ma. To kai yanzu kana so karama daidai da yadda aka ma ne ko kana so ka ninka?
Ni gaskiya ina so in dai har saniya na ya dawo, ni saniya na in dai ya dawo in Allah ya yarda har na ɗau, in kuma bai dawo ba to a ratun Allah ni ma har na ɗauko na mutane guda a jiri a ratun Allah. Tunda saniyan nan fa ka duba irin nonon da ake tatsa saniyan nan don Allah don Annabi Ibrahim. Ko kai na zo ƙuri'a nawa nake kawo maka don Allah. Eh to duk rana ɗaya ke tatsan saniyan don Allah ka san irin taimakon da zaka mi don Allah mu je mi a abuna ɗinan don Allah.
Yanzu ka san shawarar da nake so zan baka?
Ina jin ka.
Yanzu duka suna da dai ragowan dai yan uwanka Fulani su ba duk da shanun nasu ba, duk ba a sace nasu ba.
To dazu dazu nan nake gaya ma Laule ya yi ba ji maganar motsin kowa a gurin nan ba ji motsin komi. Amma kuma ni har da aka bari ƙarfe 12 na ga har da na fito na tufa saniyan nan lafiya lafiya har na zuba mishi irin gishiri nan idan lasa. Amma ina gaya maka gaba ɗaya wai kafin gari ya waye wai don Allah don Annabi kaji wai saniya an sace shi. Har dai aka ba min igiya ko uwar zuwan yi da igiyar don Allah.
To ka san me yake faruwa? Saniyarka haɗa kai akai a rigar ku aka sace ta. Ɗan uwanka ɗan Fulani shi ya sace ta. Ka san me dalilin da yasa na gaya ma haka? Ta yaya za a ka duba duka duka rigar ku a rasa saniya wanda za a ɗauka sai taka? Eh?
Kuma dan an ga shanun ƙosaki ne. Shanun ba irin na nan gurin ba ne. Ina gaya maka shanun mu ba daga nan gurin suke ba. Ka san da ba nan ba ne makekarin mu. Muna tafiya can guri, muna tafiya muna yo kiwon mu. Har sai za ka ga shanun mu ba su da yunwa. A ratun Allah. Amma ke za a ga saniyan nan kaga nonon da ake shiryawa har kai mamaki.
Kai, ni ma ina mamakin saniyan nan, na dai san da wuya a sami irin ta daga ina kuka samu wannan saniya haka? Ni ban san ma yadda aka yi haka ta faru ba wallahi.
Shanun nan irin na dajin Kamaru ne. Can wajen Kamaru can irin shanun nan can muke zuwa. Saboda sun fi rayuwa a can guri. Kamaru daga Kamaru muke zuwa can da shanun nan.
To yanzu in baka shawara?
Ina jin ka.
Ka dai ga a rigarku akwai kaji, akwai zabi, akwai akuyoyi, akwai tumakai, sannan kuma akwai shanu, akwai raƙuma, hada jakuna ma duka da akwai. Amma shi jaki mu fidda shi daga layi saboda shi ba ta shi muke ba.
Ƙwarai kuwa.
Ka fahimta? Yanzu a shawarce kamar yadda aka ma ka ji zafin nan ba za ka dinga Ɗaukowa ba ka sato kai ma ka dinga kawowa, tunda ni ina cikin gari ne dama, kuma ni mai kuɗi ne, ko ba haka ba? In dinga saida ma kai ma, da haka sai ka ga ka mai da sanuwarka haka ci riba ma.
Wannan shawaran naka ci za a in har ba a damin da saniya na ba, to in Allah ya yarda abin da za mu dinga yi kenan. Kwaran mu ma tun da dai da haka ake so a sake mana kyanu, to a radun Allah ba za mu yarda da wannan tsari. Mu ma hai mu je ai ba a fi mu iya abun nan ɗin nan ba. Zaman lafiya muke so, zaman lafiya fi zama sarki a radun Allah, ko ba haka ba ne? To tun da dai ba su son a zauna lafiyar nan, to in dai ba a dami da saniya na ba, to lalle za a yi faɗa.
Guda uku zabga zabga, ni ban ma taɓa ganin wannan wayoyin ba fa.
A wajen su?
Yi.
To kai ya za a yi ne harkan nan?
Zaman banzan nan fa ba zai yi ba, ka san menene?
Sa idan nan fa ya isa fa kai.
Ka san menene? Akwai wata waya da na gani, wayan nan ta burge ni, ina ga fashi da makami zan kuma.
A na raba ka, wallahi duniyar nan aka kama mutum yanzu, kai ka san muna da yan bula fa.
To zaman banzan na ai kai kama ka san ba zai yi ba.
A sai dai mu canza lissafi.
To me shawara ka aka?
Ai ba gwara mutum kamun beraye ba, kai yanzu aka kama ka aka daure ka, kai me kake tsammani? Mutanen fa ba dama fa.
Gaskiya dai ma ka kawo shawara, amma dai gaskiya wannan ba ce ba kamun bera ba.
To kai yanzu wannan zama rashin sana'a ciki na kana nema nake gagare ni.
To ai ni ka ga rabona da abinci ma tun shekaran jiya.
Tun shekaran jiya?
Tun shekaran jiya.
Tab, lalle ka kusa damewa, ka ce kai kana cikin irin gawar Tinubu.
A to ya zan dan samu rabon shi?
Babu ko kaɗan. Ko kaɗan.
Can wajen gogon ba za a samu Ba abin da aka rage.
ba. Ba za a samu komai ba. Ba abin da aka rage, dan ina tunanin ma yanzu babu yadda za a je can wajen kakanmu in samu ko ₦20 ne sau kwaki ko yake in samu ko ba su gani zan ce.
Gaskiya zaman
Wannan rayuwa dama ba dole sai da haka mun ba kana kallo za ka mutu ka mutu.
Zaman banzan nan ba zai ba, gaskiya dole za mu miƙe tsaye. Tsakanin da Allah dole za mu
Amma fa ka samu kin mamaki. Masu kuɗin ƙauyen nan ba sa taimako, sai dai ka ga mutum ya wuce da tsalilan mashin. Ko ƴan mota suna ta yawo cikin ruwa, ko shi kenan sai dai kawai sai dai kawai ka ga mutum yana maku dariya da haƙura daga nesa kawai, ba ruwanka da shi.
Ka dage ka nema, wata rana kai ma za a nuna ka kamar hakan ai.
To in nema yana yiwuwa ta haka ne?
To amma dole ai sai ka miƙe tsaye.
Miƙe haka?
A.
To ya?
Ina kana da ƙarfi.
Ƙarfi faɗa ko To ina lafiya in ba ina samu aikin ba.
Kana da lafiyan jiki. To kuma ka kawo shawara kai ma haka, amma ka san menene yanzu dai wannan maganar wayan tafi ƙarfi. Ina so za mu shirya da ni da kai zuwa yamma za mu je mu karɓi wayan nan.
A'a, kaga ka kiyaye wannan shawara da kawo ta aikin nan ma ni tafi. Da za a neme mu aikin gwara mu je mu wahala.
To.
Ka dube mu dai ga mu da dan aukin mu kamar awon gwamnati, gwara mu je tun kafin wannan Tinubun ya ida tsoce mu lalace ma aikin gagara, ƙarshe mutum yana kalle mutu.
A gaskiya.
Ko ba haka ba ne ba? Ba ai ga ma wata shawara. Wai kusa suna ma za mu je fara kuma ba fa ita suke yi fa.
Haba da Allah.
A to ba za mu koya ba.
Kariya.
A babba babba.
Sai mai gida.
Ya haka kai. An fito?
Ana na ana zama.
Wallahi a muna nan mun dan fito muna dan sha hatsi, ka san yanzu ƙasar gaba ɗaya ta ya mutse, ba aikin yi ba gurin zuwa, gaba ɗaya abin da ya gashi.
Ganin alama dai da wuya an karya ko.
Ta. Shi wannan ta shekar jiya gaba da abinci ma ko kunu na dan samu shi ma ko rabin kofi bai.
Shikenan, bara mu ga yadda za Ai.
A haka za a yi. Kai kai.
Haka za a yi ko.
Da a babba ka kan karo mu. Kai ai yau har ziyara sai.
Shikenan.
Allah ya saka da alkhairi.
Kai ya babba. Ai da ai ko da ba mu sha wahala ba. Wai kaga dan caca ne da ba mu kuɗi, mu muna nan zaune. To yana nufin lada zai samu.
To ba ma ya sani.
Kuɗin haramun ne ba.
Kuda caca ce ba. Anya ne wannan 1000 ma dan dai kawai dan dai.
Kai cikin ka, wallahi cikin ka ruwan kashe gobara ba lalle sai mai kyau ba.
Haka yake.
Kai to ba ni hada kai ka bari wata kashe ka.
Anya mu kuma.
In kuma mutum ya shiga kunci fa hamun shi fa zai ci fa.
To ni mamakin ma da nake ka duba Alhaji Babba shine da ba mu sadaka.
Wai dan caca ka diba, wai ga waya wai ga kuɗi, wai dan caca ɗauki ₦1000 ya baka. Wai ina ake samun kuɗin banzan nan ne haka?
Lalace wannan ba ta yi anya ba ta
Ko da dama ba an ce dan caca ɓarawo ne fa.
Ko?
A to kai in ba haka bai shi dan caca zo ɗauki ₦1000 ya ba mu. Ya samu kuɗin banza kawai.
Ta samu kama sana'a saboda tsallake wala dama, daga zaman banza ne ke sanya ɗan hali da alama. Halinmu mu gyara suna rasulu ɗaha mu kama. Sace-sace dukkan mu daina, kada mu dinga ta da husuma.
Ta, mu je mu je mu je mu je. Ni ne?
Kai ne zuwa babba.
Kafe. Nine. Mu je mu je. General.
Kai ɗan caca.
A kai ba sai ka tsaya nan ba.
Ɗan caca ba amana.
Mu je mu je mu je da Allah. Na ɗan gwamnati kuɗin
Mu fa kuɗin mu fito ne ma ba.
Ɗan caca ba amana.
Ta. Kuɗin mu fito ne ba. Kawo da kai.
Mu je mana.
Ko ɗan gidanku ne za ka sanya shi ba abin da duniya. Mu je.
Baba, na ciki.
Ta. Sakkuwa, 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 sakkuwa.
Yau ya yi.
Ina gaya maka.
Ya yi.
Da na tashi tahowa uwar gida na yadda ta abin da dina.
Ya a kai ma.
Eh, amma wancan wayar naka baban Mudi fa.
Ni ta karanci ne kuma.
Wayo, ni ta baban Mudi
Taka.
Kuma wannan ba lafiya yau ne ba, amma
nake hari.
Ala.
ba ta zo ta
Yanka, yanka, yanka. Ka san saboda yan kula wannan ba gara mu ma abin nan ka san jiya wurin bikin nan.
Faka faka ni waya ka nake. Da na ɗauke waya ka na gurin.
Sai da fira ta ɗauko daɗi ina gaya masu zuwa.
ba da turanci nawa za ta fahimci wata.
To bara mu abin nan mun ko ni zan abin nan ɗinsa. Bara mu abin nan. Ta, mu je da wasa, mu je da wasa.
Mu je kai. Wan bugu wan cinye kuɗi. Faran kuɗi wan bugu wan cinye kuɗi. Wan bugu wan cinye kuɗi.
A kuna ba.
Har ɗan talaka wani
A dawo, a dawo, a dawo, a dawo ruwa, a dawo ruwa.
A talaka gaba ɗaya ta. Mu je, mu je, mu je.
Kuɗi sun dawo mu je.
sun dawo.
Ɗan talaka kai za ka raba kai ka ci ai.
Ina ne shi. Dama na gaya wannan
Kai ba mu da ake yi ni ba ka ga ba na sai irin wannan harkan ba.
Ba labari
daura waya shi ƙyale gidan da ba hali ga ina sai hana da wani buri gama za a ringa saka tukunya da ita ne.
Yanzu ba mu nawa za a tura na ga ba kuɗi gaban ka.
duba ta gani mana.
Yanka mun, yanka mun, yanka mun, yanka mun, yanka mun.
Baba Mudi, zan baka 500 ka jira mana ba kuɗi a gaban shi za a lalata
A yo ai
A ɗari biyar
kuɗi.
ga waya a hannunka?
ko satowa ne abu 500.
Ga waya a hannunka?
A'a Baba Mudi, to kana ji zan baka 700.
Gaskiya ba da kawai ka duba ta da kyau. Ha! A Lagos 100,000 na sota a Lagos ba.
Ga waya a hannunka?
Hai Baba Mudi, to kawai bara a baka 1000, bara a baka 1000 Baba Mudi.
Gidan manja da koko.
To mu je, mu je, mu je zan ɗauke dubu, mu je, mu je da.
A bara ba ni bara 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 ba ni.
Eh, bara a baka 1000. Ta shagiya je ki dawo.
Mu ga tsada hannun da
Ai ba ta dawo ba.
A haba.
kai ma zan ɗauke ta yanzu.
Ai ba ta dawo ba.
Haba malam.
A to mu je wasa babba
Mu ne ko?
An gama.
babba babba babba.
Na, ni ne da wasa.
Yanzu zan sa, yanzu zan sa, yanzu zan sa.
Mun wannan kawai.
Mu je. Kuraba. Wanda, wanda, bek. La ilaha illallah.
Illallah.
Ba ni ta kai.
Yanzu shi kenan.
Na, ya uba.
A.
Yanzu ba ka wani kawai kawai su ba.
A haba ina ƙarya ne wallahi.
Yanzu dai dan araba da shi ba. Ya samu.
Yawwa, ke caca ce mai tsoron ki.
Allah ya kai.
Ba ta labari. Na
Duma biyu.
Yau
ka je kana baya.
Aha.
yau wani ya azumi. Yau da azumi.
Ina ruwan kan kawai na gidan ƙwace ka wurgo shi mana.
A amma da ka kiwa kana.
Kuma ba haka ne ba.
Ya ake gagari.
Ka ciwon ma na gasa.
Na wai shi barin da ta kano takalmi
To ya aka yi nawa?
Ya.
200.
Domin ga gana wanda ka taimaka mu.
200.
To kai ka ji da
200.
Haka.
Yanka mana ma.
Ha ba 200.
To ai ya taimaka maka mana.
Ka da tsakanin
Yanka mana.
A
Yanka mana.
dan ba na ɗari kuma na cika ɗari
to ya za a yi?
An ba shi 500 an
biyar.
Na ƙarya ne an gaya ma da yake abin nan.
tausaya mai yanka mun, yanka mun, yanka mun.
Kuma ba ka cinye mana biya kan fa.
Kar ka manta na uwar daba ta zo.
Ka tambaya mana ne ka ji maka tana gidan mu?
To yanzu.
Ta an gama. Wai ni kwana biyu na ga bana ganin duniyar uwar daba ne wai ina ta shige ne wai.
Gidan wani ya hawa kira.
Ai ba ta nan. Tun da aka wannan rufin ɗin fa ta ruga fa.
Eh.
Gidan wani ya hawa kira.
Ruwan darba za a sha ba baƙin ruwa ba.
Inda ba ta kai ka daga ba yanzu ai ba za ta kai ni ba.
Yau za a yi dan uwa ina gaya ma a hankali.
Ni ba abin da ya
Ai wani
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Kiya kiya kiya.
ai ba za ta kai ba.
Ha, kuɗi za kusa dawowa.
Ayya ayya
Ana can ana jira na yanzu nan. Ta mu je, mu je, mu je.
A ina za mu je ɗin? Ka dawo da kuɗi.
Wata ma duma biyu. La ilaha illallah.
Nawa zan rage wa gaban ka?
Ta kartagi ba.
Ajiye.
Kuma na 500 mana.
Ya 500.
Eh.
Da mai kake da ita ka sai ka bani?
Kasan za a san mai gida ya gane tana nan fa kuma.
Tana gida.
Eh.
Allah ya aboki na ga na hawa gane fa ai zan na da ɗari biyu.
To inda tsoho sai dai ma baka ci tsoho ya yi bacci ko.
To ai ɗari biyar kaji ne da na a ran 500 kawai za ta haɗa
Ya baya na ya tafiya.
Ka san fa bai da zuciya ko a gida aka tura shi aiki ba zuwa yake ba.
da Ai zan iya kwashe keken. Ka sani tunda akwai ƴan
Eh to wuta ta mutu.
Amma
ka
Da ma ya hana ka ɗauko ni ɗan bura uba mu ci masu ba.
ga dubu ɗaya ga 1,000 ga za mu kai ayya ayya 1,000 nan daga za ta tsira.
Mu je. Kama. Kai takura. La ilaha illallah.
wadda idan Allah ya
Mu je zuwa ba.
Ni gola shi nake so ya jingina min fa.
Hayya ni iyakan.
Ah, mu je.
Ayya.
To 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 to.
Ayya.
Gidan kuɗin, gidan kuɗin. Sama. Samun cross.
So across.
Cross sai yin bulan.
Eh. Bahista, bahista, bahista.
Ah.
Matasa mu kama sana'a saboda tsallake wala dama, daga zaman banza ne ke sanya ɗan hali.
Bangaren cututtuka da muke fama da su kamar yau da kullum, typhoid, malaria da ulcer, musamman a watan azumi, muna da su kala-kala. Matsalar sanyi kuma na mara na shirinsu kamar namiji ko mace duka muna da shi. Muna kawo su kamar da yadda ka su dai haka a cikin kanta da sauransu, duka muna da su. Matsalar ɓangaren typhoid da malaria, a ga wannan babban magani ne kuma muna ji da shi a ɓangaren typhoid da malaria. Shi kuma wannan magani ne na ɓangaren sanyi kowane iri, hatta mace ko namiji, matsalar rashin haihuwa da rashin ƙarfi a jiki kamar gaɓoɓi kenan, duka muna amfani da shi wannan magani. To kamar mata masu rikicewa al'ada, wanda yake fama da rikicewa al'ada, musamman za ta ga ta fara al'ada irin wajen sati ɗaya haka ta ƙara dawo mata ko kuma abin nan. So insha Allah in aka yi amfani da irin wa'annan magungunan duk zai zama tarihi, sai dai su da ta taɓa yi da yardar Ubangiji.
To wannan ƙananan kwalaban su kuma na me?
Su kuma wayannan ƙara da kake gani, wannan shine muke kiran shi gigitata.
Gigita ta kamar ya?
Shi gigitata yana ɓangare ne na namiji haka. Kamar idan namiji bai da ƙarfi, sha'awa, Yawa, maza kenan kamar ku.
Kenan.
Yanzu misali kana da iyali haka, sai ba ka gamsar da ita, ka san yana kawo matsala sosai a zamantakewa aure. Wannan ya taɓa sha zai sha duka, wannan kuma bai taɓa sha ba zai sha rabi. So haka ake amfani da shi. Shi kuma wannan shi ne muke kira mai nasara. Mai nasara shi ma magani ne ingantacce wanda ya samu karɓuwa daga kamfanin tace magunguna na ƙasa. Kuma yana da kyau sosai, kuma baya sa ciwon kai, baya sa abin sai kada akwai magungunan da zaka je idan ka sha zaka ga an sa maka ciwon kai ko kuma toshewar hanci. To duk wayannan mun yarda da su, ba su da irin waɗannan abubuwa. Wannan kuma shi ake kira mai sasanci. Sasanci ba yana nufin dole sai an yi faɗa ko wani abu ba, ya danganta da yanayi, kamar yadda na gaya maka a baya, na farin ciki da shakantuwar ku da junanku da kai da iyalinka.
Tsakanin ka da uwar gida.
Yawwa, kai da uwar gida. To in ya kasance aka ce kun samu nutsuwa ta wannan ɓangaren, to Allah iya da zaka ji ba ana cewa da shi wasu taɓa rikici da iyalin shi.
Shi wannan.
Kuma wayannan shi ne sirrin.
Shi ne mai sasanci.
Yawwa, shi ne mai sasanci.
So al'umma masu saya ko sari, ga mai sasanci domin ku mazaje, akwai kuma mai nasara shi ma domin ku mazaje, akwai kuma gigitata domin ku mazaje. Kai mata, ba a bar ku a baya ba. Ga wannan maganin ciwon mara, sanyin mara, rikicin al'ada, ko kuma a dinga samun juna biyu yana zubewa. Don haka za a ziyarce mu a shagon Dr. Zakariya'u Jangaba. Dr. Zakariya'u bai tsaya a nan ba, ga kuma ɓangaren maganin turawa, ulcer, typhoid, komai da komai, duk abin da kake buƙata nan akwai shi. To ga masu neman ƙarin bayani za ku tuna mu a nan mu ga ta nan a jikin sikirin kamar haka.
Sannan kuma ƙarin bayani shine idan mata misali kamar mata da yake Allah ya albarkaci wannan namu da jama'a, idan kina jin kunya ki yi bayani ko wani abu, ki shiga cikin gida, insha Allah za a zo a baki abubuwan da yake so. Akwai iyalin mu a ciki, za su gamsar da ke, kuma za a baki maganin daidai gwargwado insha Allah. Sannan kuma idan mutum yana buƙatar magani ko a ina yake, zai iya kiran wannan lambar wayar da aka saka a jikin sikirin domin a kai mai magani insha Allah cikin ƙanƙanin lokaci.